Kamar yadda kuka sani dai, rikici tsakanin Amerika da Iran ya yi sauƙi cikin kwana 2 nan, babu inda aka kai ma tsagaita wuta, sai dai cece kuce da zance da ke kaiwa tsakanin Amerika da Iran da kuma ƙasan China da kuma Korea. Sai dai ku sani, abin da ya sa muke cewa lamuran nan za su iya kawo yaƙin duniya na uku, sakamakon Iran, Amerika, Donald Trump yana ma China kashedi cewa ta daina saida ma da China makamai, China ta daina saida ma da Iran makamai, domin suna sa hannu kuma suna taimaka yaƙi ya ƙi ƙarkewa, kuma in ba haka ba zai ɗauki mataki. A daidai lokacin da samu ku bidiyon nan jiya, kuma ga raguwar nan ɗazun an jima nan, insha Allah zan sako muku. Bayan ya gama kashejin su wa China, shi zama China ta zo ta masa kasheji, kuma ta ce mashi ya san yadda ƙarfin su suke, kuma ba tsoron shi suke ji ba. Idan ya ce zai wani abu kuma su ma za su na mashi ko su wane ne, kuma babu wanda ya isa ya taimaka ya hana su taimaka ma Iran. Kuma duk wani makiyin Iran, to su ma makiyinsa ne. Saboda haka shi yasa duk ƙasashen da ba su goyon bayan Iran, su ma ba sa tare da su a daidai wannan lokaci. A daidai gefe guda kuma kun ga cewa Ukraine da Rasha suna can suna ta rikici, wanda kuma ana sa ran su ma za su tsagaita wuta nan ba da jima ba. Sai dai kun gani a cikin tsakanin jiya ɗin nan da ya wayewan garin yau, a sojojin Isra'ila suna ta kona gidaje na Palestine, kuma kowa nuno da bidiyon shi da komai, suna ta kona gidajen su, suna kashe su, kuma suna koran su daga wannan gidaje. Wanda kuma abin da yake ƙara sa ake cewa me yasa Iran bata kai masu martani ba, ko dai saboda sojojin Palestine ko Gaza sun yi ƙasa ne? A'a, ba shi ba ne abin. Abbas Araghchi yayi bayani dangane da abin da yasa suka dakata tukunna, saboda wata maslaha da ake nema wanda shi ma zai kawo ci gaban su. Sannan kuma a gefe guda kuna ganin cewa shi ma ana neman a yi sasanci tsakanin 'yan Houthis da kuma 'yan Saudi Arabia, wanda su ne daman suka ce idan dai har Houthis ta ƙara kai ma Saudi hari, to tabbas America kuma za ta ƙara ma Iran hari. Sannan Iran ta ce ita kuma tana nan tana jira, idan sun kawo mata ɗaya su ma za su maida musu. Su dama ka'ida ko da shi suna cikin kariyan kansu suke da karewa. A yanzu dai a lissafi a yanda aka yi, Iran ta ce ta tabbatar da cewa mutane guda 56 ne suka sheƙa har lahira, a dai lokacin da aka jikkata mutane guda 666 a wannan farmaki da aka kai suka kai mawa ƙasan Jordan. Amma kuma Amerika ta ce ba su kai wannan yanayi ba. Sai dai kuma a har-haren da aka yi na shekaran jiya, banda jiya da yau ɗin nan da aka tsagaita wuta, a na 13 aka kai ma Iran hari a tsakanin Iraq da kuma a marabansu, wanda kun ga yadda aka rusa gate ɗin nan da kuma wani guri babba wanda shi ma wani gini ne infrastructure da aka ɗan rusa. A daidai lokacin kuma su ma karan kansu Iran su tabbatar da an masu wannan ɓannan, sannan wa'ansu mutane sun jikkata, sannan an ƙona wa'ansu motoci, a wanda kuma har yanzu ba su kuma confirming cewa mutane nawa suka mutu ba ko kuma mutane nawa aka jikkata. Wannan shine halin da ake ciki yanzu. Ana dai batu na tattaunawa ne tsakanin duniya gabaki ɗaya, wanda ake ganin idan ba a ƙara samun maslaha ba, idan China ta shiga wannan yaƙi, Rasha ta shiga, Koriya ta shiga, to tabbas zai iya escalating ya koma yaƙin duniya gabaki ɗaya. Wannan shine abin da mamu fata a yanzu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk wasu shirye-shiryen tsunduma yaƙi tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙawayensu sun riga sun gama kankama a halin yanzu. Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniya cikakken su tare da ni mai gabatarwa John Tech. Tun bayan wani hari da ƙasar Ukraine ta kai a wani jirgin ruwan 'yan kasuwa mallakin Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin ruwan Caspian, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kaddamar da wata barazana ta musamman wadda ke tabbatar da cewa wannan hari ba zai tafi a banza ba, kuma ta tabbatar da cewa za ta mai da martane-martani ga jiragen ƙasar Ukraine da kuma jiragen ƙasar Amurka idan dai har suka zo wulgawa ta Baharul Aswad da kuma Mediterranean Sea. Sai dai bayan wannan martani, ita ma ƙasar Ukraine ta mai da wani martanin cewa muddin ƙasar Iran ta ce za ta mai da martani akan harin da ita Ukraine ɗin ta kai mata tun a farko, to wannan za su haifar da wato wasu martane-martani da kuma hare-hare masu dogon zango kai tsaye tun daga ƙasar ta Ukraine zuwa wasu sassa na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Al'ummar duniya suna ganin cewa wannan wani sabon salon yaƙi ne wanda ƙasar Amurka da Tarayyar Turai suke so su cinno wuta domin biyan buƙatar da ita ƙasar Amurka ta kasa musu. Ba sai an gaya muku ba, wannan abu ne a bayyane saboda kusancin ƙasar Ukraine da ƙasar Amurka da kuma Tarayyar Turai da kuma ƙungiyar NATO a ɓangare guda. Wanda ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran take da matuƙan kusanci tsakaninta da China da kuma ƙasar Russia. Ana ganin cewa wannan wani sabon ɗan bani na rikici da zai mamaye Asiya da yankin Rasha da kuma Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da cewa za ta kai muggan hare-hare ga duka wani jirgin ruwa na ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Ukraine idan dai zai wurga a Baharul Aswad da kuma Mediterranean Sea. Wanda kuma ta tabbatar da wa'annan martane-martani su ne za su mayar da martani na harin da ita ƙasar Ukraine ta kaiwa wato jirgin ruwan 'yan kasuwa na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jirgin 'yan kasuwan dai mallakin Jamhuriyar Musulunci ta Iran an tayar da shi daga aiki ne a cikin ruwan Caspian.
Wanda ruwan nan shine ruwa mafi girma wanda bai da alaƙa da teku a duniya, wanda ya haɗa aƙalla sama da ƙasashe huɗu. Daga cikinsu akwai Jamhuriyar Musulunci ta Iran, akwai Rasha, sannan kuma da wasu ƙasashe. Wannan ruwa bai da wata gaba da ƙasar Ukraine, amma dai yana kusa da ƙasar Ukraine ɗin a halin yanzu. To ana ganin cewa wannan ruwa zai fuskanci barazana, domin kuwa ko da a ce akwai wasu jirage mallakin ƙasar Ukraine a wannan ruwa, to za su shawagin su zai dakata. Kasancewa wannan ruwa yana da alaƙa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wani ɓangare. To a halin yanzu ana ganin cewa wani sabon rikicin da zai kunno kai tsakanin ƙungiyar NATO da Tarayyar Turai a ɓangare guda, kuma babban ƙawayen gabar su a duniya, wato Rasha da kuma ƙasar Sin, wato China, biyo bayan goyon bayan su ga Jamhuriyar Musulunci Iran. To amma a ganin ku wannan sabon rikici da za a shiga a halin yanzu, wani irin illa ne zai ma tattalin arzikin duniya da kuma fasahar soji? Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace. Na gode.
Kun ga président ɗin Burkina shekaran jiya ya gai cutar da ake samu na cikin abinci, wadda sai mu zan su dolo.
abinci Shirma huna ya ji wani.
Mun zan yanzu ne ni gane da shugabannin ƙasar ga namu, ashe ga abin da ake sa musu. In an kai su can wajen taro, wannan abin ake sa musu sai ya dalwance su, ba su lisayi.
cikin abinci, Ko kaɗan.
Ba ko kaɗan.
Sai an ce isa yayi.
Mun gane su suna biɗa 'yan kasuwa na Niger masu ka mai, masu ka shinkafa, sun ka ce a biɗa musu, a ba su don su taimaka musu. Dukan wannan muna cato waɗanga mutane, tunda mu ba mai reda muka yi ba, wanda maciji ya ciza ko ya giya ka gani baka yarda.
Ba yarda.
Muna ta waɗanga mutane menene suke son su yi, wani tsari ne sun ka ce a biɗa musu mai, wani iri ne ke shigowa ƙasarmu, cikin wani irin tanki ake sayo shi, a ba su kala da komi da komi. Mun ce kai, ko makamai ne za su ɓoyewa su sayo cikin wannan Oh, tankoki wannan koko harsashi komi.
tankokin man.
Mu ba mu yi tsammanin ba ashe guba ce suke nan suna sawa. Sai shine ai yanzu dole sai mu yi musu uzuri, shugabannin ƙasashe waɗannan masu dalwanta wannan. Mun san an cishe su ne.
An gurɓata hankalin kawai.
Ina, babu hankali.
Subhanallah.
An sa musu sun ci abin da an ka ce musu.
Shi na
baka ji ya gayi ba. In an ce tashi mare kanka, sai ka mare kanka.
Subhanallah.
Haka an ka kawo mai shawara, ya ce duka 'yan ƙasa na ne, ba ni iya cishe su guba. Ya ce musu ku tai da kayan ku. Ya ce amma yana tambaya ku, kun taɓa yi? Sun ka ce a wannan an sha yi magani iri kala huɗu. Sun ka ce an sa sha shi. Sai ni ce aha, kenan shi an ka sa masu ne. Shi yasa har ka sai a hankali.
Sun ka zan dolaye.
Don ka gani kenan mu dogara da kanmu, mu ci da kanmu, in ba son muka yi.
Yanzu ya zan wajibi ma kowace ƙasa ma ta yi ƙoƙari ta noma abin da za ta ci.
Haka ne.
Insha Allah. To madalla. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau ɗin nan. Wani saƙo gare ku zuwa ga 'yan ƙasar Nijar musamman, sannan zuwa ga al'ummar IOS ma gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, mun zo ƙarshen tattauna mu. Saƙon da aka gare ni dai zuwa ga 'yan ƙasar Nijar takwana, abinda mun kai wannan roƙon Allah da aiki tukuri da biya umarni da doka, mu ci gaba da yin shi. Gurɓatattu ba a rasa su, amma in 5 ne cikin 100 a gurɓatattu, ba su iya ɓata komi ga tahiya.
Haka ne.
To muna da tabbacin da ba su kai ma 2 ba cikin 100 waɗanda a gurɓatacci. Kenan tahiyar mu insha Allah, in mun riƙe da roƙon Allah, mun riƙe da aiki tukuri, mun riƙe da biya umurni, insha Allah ci gaba za mu.
Insha Allah.
Kuma gwagwarmaya ce, kokowa ce, ba ta CNSP ce ba, ba ta wo ba ce, ta mu ce mu duka 'yan ƙasa. Musan guda-guda duka ɓacewa za mu yi.
Haka.
Amma wannan kokowa ita ba za ta ɓacewa ba. In mun sa gaskiya da tsoron Allah cikin wannan kokowa, sai da mun ka cimma gurinmu, ba ta ɓacewa.
Kwarai, za a bar mu.
Amma kokowa in an dogara da mutum guda ne take ɓacewa, ko an dogara da gungu na mutane za ta ɓacewa. Amma kokowa ce da duk 'yan ƙasa ya kamata su sa a ransu.
Kuma su san da babu inda an ka samu inci ana kwance.
Ba shi ba.
Dole sai ka yi kokowa, shina yiwa ta kai ma ga Kashewa, rasa rai.
rasa rai.
Amma in kana tunani ko na rasa raina, akwai waɗanda an baya da annan suna tasowa, su za su ci gaba.
Ƙwarai kuwa.
Ko kowannan ba ta faɗuwa.
Haka ne.
To shi nike son 'yan Nijar su gane. Su gane da wannan, tun da mutanen da annan har makwabtanmu suna biɗa a ƙare da mu don su kyautata ma Macron da rai, ba su ƙarewa. Ɗazu na gayi ga turanci, hari da an ka kai Mali, layi uku ne an ka kai ma Mali hari. Layi guda ya taso daga arewacin Benin ya shigo tsakankaninmu da Burkina. Sarwa sun ka hito daga Burkina gungu, wasu sun ka hita daga Niger, ana ce ma garin Boni gungu, sun ka shiga su uku wannan gungu uku guda sun kai layi guda. Layi guda daga ƙasar Cote d'Ivoire ya taso gungu, can ne 'yan ta'adda ake musu komi da komi, kuɗi ma can ake kai musu.
Can a Cote d'Ivoire.
Kware ko. Ai na kawo bayani ga turanci, wani jirgi da ya taso da kuɗi zai kai wa, tunda kuɗin mu ba Faransa ce ke yi ba. abin da ta so take yi.
Takarda ce kawai suke buga Dama.
Ba ma takarda ba, kerawa ta kai yanzu da su ne take kai ma. Kaga in an kama 'yan ta'adda wannan sun kama mutum, ai ka san da dolar ne ake biya koko da euro. Faransa ita ke amshewa, sai ta kera sefa, sai ta ba ku ku yan ta'adda, ku da kun ka saci mutum. Ita ce ce muku ku saci wane, ku saci dan ƙasar wane. Muna da wannan rahoto duka, amma in mun gai sai a yi kiya a ce ƙarya ne muke. Muna da rahoto, Allah shi ya san mai ƙarya. Kuɗin da duk ake samu, in dolar ne in euro ne, su ke amshe su, sai su yi sefa banza, sai su turo Cote d'Ivoire. Jirgi yana ɗauke da kuɗi miliyarori, mun san ko dawa ne. Ya zo wata ƙasa sai ya samu matsala, dole yana cikin samaniyar ƙasa wannan sai ya sabka. Yanzu da ya sabka, tunda ba yaman ba can ne ba, an kai ba a ba shi izinin ya sabka ba.
Ba can na
Sai jami'an ƙasar sun ka ce to sai kun gaya muna abin da a ciki. Sun ka ce a babu komi. Sun ka ce to tunda babu komi, ku bari mu shiga mu diba mu da kanmu. Sai sun ka ce a kuɗi ne muke ɗauke da su. Da sun ka ce kuɗi ne muke ɗauke da su, an ka ce nawa, wa ba da umurni? Sai sun ka ce a BCEAO ta Senegal ita ta ba da umurni, ga ƙasar da za mu kai wasu ƙasar ma ita ma wannan ba zan gayinta ba. An kai kiran ƙasa, an ka tambaye ta, kina jiran wasu kuɗi daga BCEAO? Ta ce ita ba ta jiran ko dala ko tamma ko kwandaga ba ta jira.
Ba ta jira.
Yanzu sai an ka ce musu to kun gani ko kun yi muna ƙarya, to in dai ba ku gaya muna ba, wannan kuɗin duk za mu kama su. Kuma ko kun gaya muna, sai kun kawo muna takardu da ƙa'ida ne takardun nan ke gwadi na kuɗin nan an san da hitarsu. To tun da Faransa ita ce komi, sun ka je sun kai kira BCEAO Dakar, an ka aiko musu takardu, an ka ce a haka ne, amma yanzu Cote d'Ivoire ne, Abuja ne za su da kuɗin. An ka tashi bayan sun gyara sun kwana ko gobe cikin watan farko na shekarar gane nike mazance, sun ka tashi sun ka kai kuɗin duk sun.
Sai dai wani abin mamaki shine a yau ya ba da wani umarni da ya ɗauki hankalin duniya, a dakatar da hare-hare kan ƙasar Iran. Sai dai masu sauraro, lokacin da aka ɗauki wannan mataki ya haifar da wata tambaya nan take: me yasa aka tsaya yanzu? Idan ba ku manta ba, awanni 24 da suka gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya na alamun a shirye yake ya faɗaɗa hare-haren saman Amurka tare da ƙaddamar da gagarumin martanin soji mafi muni kan Iran. Amma tambaya shine, mai ya canza a bayan fage? Rahotanni sun bayyana cewa amsar ta fito ne daga wani zama mai zafi da aka yi a fadar White House tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da manyan jami'an Amurka. Kuma abin da aka tattauna a kai ba nasara bace ta fuskar diplomasiya, ba kuma yarjejeniyar kawo zaman lafiya bace. Wani abu ne mai matuƙar tayar da hankali, wato ƙarfin da Amurka take da shi na kariya ya fara fuskantar barazana. Kusan makonni 2 kenan Iran na ci gaba da harba jerin makamai masu linzami da jirage marasa matuka kan sansanonin sojan Amurka a faɗin yankin Gabas Tsakiya. Ta tsananta har-haranta kan sansanoni da kadarorin Amurka da ke Jordan, Kuwait, Bahrain da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sannan duk makamin da ta harba a matsayin martani suna ba da result kusan iri ɗaya.
Lalata dakarun kariya na Amurka da kuma kayayyakin aikin soja a faɗin ƙasashen. Wanda kuma masu sauraro, waɗannan makaman kariya na Amurka ba wai marasa iyaka ba ne. Duk wani harin da Iran ta kai, dole ne sojojin Amurka su yi amfani da wani ɓangare na garkuwarsu domin kare waɗannan hare-haren. A yanzu jami'ai na fargabar cewa waɗannan garkuwar da ke yankin Gabas Tsakiya na dab da ƙarewa, wanda hakan babban haɗari ne ga dakarun sojojin Amurka. A cewar rahotanni daga jaridar The New York Times, batun ƙarancin makaman kakkaɓo makamai ya zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a yayin taron da shugaban Amurka Donald Trump ya yi da manyan masu bashi shawara. Rahotannin sun nuna cewa kashedin ya fito ne daga bakin babban hafsan hafsoshin sojin Amurka, wato Janar Dan Caine. Sakonsa a bayyane yake: lallai Amurka tana da ƙarfin ƙaddamar da hare-hare masu ruguza abubuwa kan Iran, amma ci gaba da yaƙin na dogon lokaci zai iya ƙarar da ainihin makaman da ake buƙata don kare dakarun Amurka. Makaman da aka kera domin daƙile hare-hare su ne makaman da Amurka ba za ta ƙara samun isassun ba. Fadar White House ta fi karkata ne kan rundunar tsakiya ta Amurka, wato CENTCOM, wanda ke kula da ayyukan sojojin Amurka a faɗin yankin Gabas Tsakiya, wanda jami'an ke fargabar cewa faɗaɗa yaƙin zai iya barin sojojin Amurka cikin haɗari, musamman idan Iran ta mayar da martani da hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka da suka fi na baya muni. A cewar kamfanin dillancin labarai na Ynet, fargabar fadar tsaron Amurka, wato Pentagon, game da raguwar makaman kariya na Patriot da sauran makamai ita ma ta taka muhimmiyar rawa wajen umarnin da Trump ya bayar na a dakatar da hare-haren zuwa yanzu. Amma masu sauraro, ƙarancin makamai kaɗan ne daga cikin babban lissafin da aka yi. A can cikin fadar White House, jami'ai sun nuna yiwuwar rikicin zai iya yaɗuwa har ya wuce Iran, lamarin da zai iya janyo yaƙin a yankin baki ɗaya, lalata dangantakar Amurka da manyan ƙawayenta na yankin Gulf, taɓarɓarewar kasuwannin makamashin duniya da kuma wani sabon yanayi na rashin kwanciyar hankali da zai iya haifar da mummunar rikicin jin kai a faɗin yankin. Kuma hakan yasa a yanzu ba wai tambayar ita ce ko Amurka za ta iya kai wa Iran hari ba ne. A'a, tambayar ita ce me zai faru bayan Iran ta mayar da martani. Sai dai masu sauraro, wannan dakatarwar baya nufin cewa an wuce wurin. A bayan fage, rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Washington na ci gaba da nazarin shirya wani gagarumin yaƙin soja mafi girma. Rahotanni sun nuna cewa masana tsare-tsaren fadar Pentagon sun riga sun tsara matakai daban-daban na ayyukan soji da za a iya ci gaba da kaddamarwa. Abubuwan da aka yi niyyar kai wa hari sun hada da na'urorin rada na gaɓar ruwan Iran, makaman da ke hallaka jiragen ruwa, ƙananan jiragen ruwa masu saurin kai hari da kuma gine-ginen soji da ke da nasaba da barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa na kasuwanci a mashigin ruwan Hormuz. Sai dai ku ɗan dakata masu sauraro, domin tsare-tsaren sun wuce nan. Jami'an Amurka na duba yiwuwar kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi na Iran har ma da masana'antu na nukiliya, ciki har da wurin da aka fi bayar da tsaro mai tsanani, wato dutsen Pickaxe. Wasu mambobi na hannun damar shugaban Amurka Donald Trump sun ce an ba wa shugaban Amurka Donald Trump hujjar cewa sai an kaddamar da gagarumin yaƙi sannan za a iya nakasa ƙarfin sojin Iran baki ɗaya. Amma Janar Kaine ya kawo wani babban tsaiko a wannan kyakkyawan tunanin nasu ma, inda ya ce zai iya yiwuwa a babban yaƙin, amma fa tabbas zai rage ƙarfin makaman kariya na Amurka ta yadda zai zama babban haɗari ga dakarun sojojin Amurka. Wanda masu sauraro, zuwa yanzu alƙaluma sun fara nuna girman matsalar dangane da kiyasin da fadar Pentagon ta fitar a rahotanni. Tuni Amurka ta harba makamai masu linzami na Patriot sama da guda 1,200 tun daga fara rikicin zuwa ƙarshen watan Afrilu, wanda kuɗin kowanne makami guda ɗaya ya haura dalar Amurka miliyan 4. Kuma jami'an sun yi gargaɗin cewa a yanzu rumbunan ajiye makaman sun riga sun shiga matakin matsin lamba tun gabanin a fara wannan sabon rikicin. Tun daga wancan lokaci, hare-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa na makamai masu linzami da jirage marasa matuka ya ƙara rage yawan makaman sosai, wanda a yanzu masana ke cewa tsare-tsaren sojin Amurka na fuskantar mawuyacin hali. Kuma a yanzu tun da Iran ta fuskanci cewa ta gurguntar da makaman kariya na Amurka, to fa duk wani hari da Amurka za ta kai za su mayar da martani mai zafi da zai mummunar barna a faɗin sansanonin Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya. A gefe guda kuma, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai ziyarci fadar White House a mako mai zuwa don tattaunawa da shugaban Amurka Donald Trump. Wannan ganawa na zuwa ne daidai lokacin da Gabas Tsakiya ke cikin zulumi, yayin da Washington ke fuskantar ɗaya daga cikin manyan shawarwarinta masu muhimmanci.
Cikin shekaru da dama a fannin soji. Kuma tambaya a yanzu ita ce, shin wannan dakatar da hare-haren mataki ne na farko na bin hanyar diplomasiyya, ko ko wani shiru ne da ke gaban wata guguwa mafi muni da za ta biyo baya? Yanzu kuma bari mu duba rikicin Saudiya da kuma ƙasar Yaman. Masu sauraro, sararin samaniyar Yaman a yanzu shine fagen dagar. 'Yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun yi ƙirarin kakkaɓo wani jirgin yaƙin Saudiya mara matuki kwana guda bayan sanar da kai hare-hare kan matatun man fetur na Saudiya a garin Jazan. Kakakin ƙungiyar Houthi, Brigadier Janar Yahaya Saree, ya bayyana a cikin wata sanarwa inda ya ce, cikin ikon Allah, dakarunmu na soji sun yi nasarar kakkaɓo wani jirgi mara matuki ƙirar ƙasar Turkiya mai suna Bayraktar na makiyanmu a Saudiya. An kakkaɓo shi ne a lokacin da yake gudanar da ayyukan leƙen asiri a sararin samaniyar lardin Aljauf. Mun kuma sako da shi ƙasa ne ta hanyar makamin da ya dace da ikon Allah. Dakarunmu suna jaddada cewa za su tunkari duk wani yunkuri na cin zarafin ikon ƙasarsu, kuma suna da ƙarfin gwiwa da kayan aikin da za su yi hakan da izinin Allah. Sai dai masu sauraro, wannan ya faru ne bayan kwana ɗaya kacal da 'yan Houthi suka yi ikirarin cewa sun ƙaddamar da manyan hare-hare guda biyu kan muhimman gine-ginen arzikin man fetur na ƙasar Saudiya. Kakakin sojojin Houthi Yahya Saree ya ce ƙungiyar ta kai hari kan matatun kamfanin Saudiya Aramco da ke Jazan da Yanbu ta hanyar amfani da dandazon makamai masu linzami na ballistic da kuma cruise missile game da jirage marasa matuƙa. Sare ya yi ikirarin cewa dukkanin hare-haren guda biyu sun sami ainihin inda aka nufa daki-daki ba tare da kuskure ba. Sai dai har zuwa yanzu mahukunta Saudiya ba su fitar da cikakken bayani ba kan irin barnar da harin ya yi, haka shi ma kamfanin bai ce komai ba. Haka zalika masu sauraro, wani hoton bidiyo tabbatacce ya nuna wani cincirindon hayaki baki kiran yana tashi daga inda matatar man fetur ta Aramco take a garin Jazan. An ce an sanar da wasu majiyoyi masu kusanci da wurin cewa akwai yiwuwar an samu barna sosai a wuraren ajiye man fetur da ke wurin. Kamfanin da ke Jazan ya ƙunshi matatar mai da ke da ƙarfin tace kimanin ganga 400,000 na ɗanyen mai a kowace rana, gami da rumbunan ajiya da kuma wasu ababen more rayuwa a kusa da Bahar Maliya. A can Yanbu kuma, rahotanni sun nuna cewa an kakkaɓo wasu makamai masu linzami guda biyu da aka harba su don rusa matatun man ta hanyar amfani da makaman kariya na Patriot da Amurka ta ƙera, wanda dakarun ƙasar Girka suke sarrafawa a ƙarƙashin wata yarjejeniya da ƙasar Saudiya. Masu sauraro, wannan yake nuna mana yadda rikicin Gabas Tsakiya ya shiga wani sabon mataki mai haɗarin gaske. Dakarun tsaron ƙasar Yaman sun yi ikirarin cewa sun kai wasu hare-haren kan manyan masana'antu masu muhimmanci a lardin Jizan na ƙasar Saudiya, inda suka ce aikin ramuwar gayya ne kan hare-haren da aka kai musu a garin Udaid. Wannan sabon fada yana ƙara rura wutar fargabar cewa rikicin zai iya ƙara faɗaɗa ta yadda hakan zai iya jawo asarar rayuka tare da ƙaruwar hare-haren ramuwar gayya marasa iyaka a yankin.
Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce za ta yi amfani da wannan ɗagin kafar da aka samu na tsakaita wuta tsakaninta da ƙasar Amurka domin cin wata babbar gajiya, tare da kuma ƙara ƙarfin makamanta, tare kuma da ƙara tara su da ɗimbin yawa. Mai magana da yawon rundunar IRGC ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya tabbatar mana duniya cewa wannan lokaci da aka dakata na kai har-hare tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren Jamhuriyar Musuluncin Iran da kuma ƙasar Amurka, to Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne za ta ci gajiyar shi. A wani jawabi na mai magana da yawon rundunar IRGC din ya tabbatar da duniya cewa wato ƙasar Amurka dama tana ci gaba da jibge makamai a yankin Gabas ta Tsakiya ko lokacin da ana yaƙi. Sannan kuma ta yi amfani da wannan dama ne domin a dakatar da wannan yaƙi domin ta ƙara kimtsawa, sannan kuma ta mayar da ɗimbin ɓannar da aka tafka mata. A halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita kuma ta mai da hankali ne a baya wurin ci gaba da zafafa hare-hare, sannan kuma da kai hare-haren kan mai uwa da wabi a sansanonin sojojin ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa da kuma dukiyoyin ƙawayenta. A halin yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran din za ta ce za ta fi mai da hankali wurin ƙara adadin yawan makaman da ake kerawa a kowace rana, ƙara musu inganci da ƙarfi, da kuma zafin hannun kartar zoma a duk lokacin da aka tura su. Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai wani alkadari, ƙarfi, izza nata ya ƙara bayyana biyo bayan ta murƙushe yunƙurin ƙasar Amurka karo na biyu na ƙwace mata uranium, durƙusar da ita a ƙasa, tare da tabbatar ma da duniya rauninta a fannin soji a yankin Gabas ta Tsakiya. To amma sai dai Jamhuriyar Musuluncin duka ta bijire, sannan kuma ta samu nasara a hannun wannan ƙasa ta Amurka wacce take da burin karya ta kwata-kwata. Baya ga ɗimbin takunkuman da Amurka ta sama wato ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran na tsawon shekaru. Daga baya Amurka ta yanke shawarar tunkarar Jamhuriyar Musulunci ta Iran gaba da gaba.
Domin ta karya ta saboda ɗaga ƙawancenta da ƙasar Yahudawa kuma ƙasar mamaya. A halin yanzu al'ummar duniya suna ci gaba da ayyana Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wani ƙarfi mafi ƙarfi wanda yake girke a yammacin Asiya da kuma Gabas ta Tsakiya. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba domin ci gaba da ƙarfafa tsaro, domin ta tabbatar da cewa tsaro ne kaɗai zai biya mata buƙatar take da ita ta zaunawa hankali kwance daram damdam, amma ba wani mataki na sulhu ba. Kowa ya san da cewa yanzu kowane lokaci ba da jimawa ba za a iya dawowa a ci gaba da gabza yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da kuma wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Biyo bayan ziyarar da wato Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu zai kai yau zuwa babban birnin Washington DC da wasu birane na ƙasar Amurka domin tattaunawa da ganawa sirri da shugaban na Amurka Donald Trump. Daga Tehran, babban birnin Jamhuriyar Musulunci, sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Shin me kuka hanga a cikin wannan rahoto? Allah ya samu dace, na gode.
Wallahi da gaske da akwai abubuwan da aka cutar da mutanenmu a kai, musamman a abubuwan da ya shafi addini, musamman mutanenmu na Afirka. An cutar da su, an ƙaƙaba musu wasu tunani da sunan addini. Wallahi ba addini ba ne. Akwai abin da siyasa ce, akwai abin da kuma ba ma addini ba ne, kawai wasu ne suka ƙaƙaba wa mutane wani tunani na manhajiya da tatarruf. Da gaske ƙasashen musamman Saudiya sun yi ta yada wasu yanayi na siyasa da wasu yanayi na tunani wanda su da kansu yanzu sun rabu da wannan tunanin, sun ajiye wannan tunanin a gefe, saboda suna son daularsu ta ci gaba, suna son daularsu ta samu nasara, suna son daularsu ta zauna lafiya. Don haka duk abin da ya shafi fikira na tsatsauran ra'ayi da fikira na takfir, kafirta musulmi, da fikira na shirkantar da musulmi, Saudiya yanzu suna ta tsige wannan abin, suna yagewa. Amma ainihi bayan sun yada wannan virus din, sun jefo wa mutane bala'i a ƙasashe ta yadda sun ɗibi wasu sun je sun karantar da su a kafirta musulmi, a shirkantar da musulmi, a yaƙi musulmi, a ɗaga takwabi akan musulmi. To ka ɗaga takwabi akan mai ce la ilaha illallahu, to ina ga wanda bai ce la ilaha illallahu ba, ina zai kai labari? Bayan musulunci aminci ne, zaman lafiya ne, har wanda ba musulmi ba ma in ya zo gurinka ya samu amanan musulunci. Menene amanan musulunci? Shine ya kuɓuta da mutuncinsa da dukiyansa, ba da ka hantare shi ba, ba da ka yaƙe shi ba, ba da ka ci mutuncinsa ba. To dole dan al'umman mu ta zauna lafiya, dole a yage waɗannan tunanin a yi ta.
Abin da ƙasar Ukraine ta yi ba zai tafi haka nan ba, za mu kai ma ƙasar Ukraine hari. Wato rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Ukraine ta kai ma wani jirgin ruwan ɗaukan dakon kaya na ƙasar Iran hari a yankin Caspian Sea, wanda yanki ne tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ta ce za ta mai da martani ga ƙasar Ukraine. Shi kuma shugaban ƙasar Ukraine, wato Volodymyr Zelensky, ya ce yana zargin jirgin ana dakon makamai ne zuwa ƙasar Rasha, kuma za a amfani da ita ne akan ƙasar Ukraine, shi yasa ya kai mata hari. Wato mai magana da yawun rundunar sojoji na ƙasar Iran shi ma ya ce a tsarinsu su ba su fara kai hari kuma ba su taɓa mutum, amma duk wanda ya taɓa su to zai ji a jikin shi. Wanda rundunar sojan na ƙasar Iran ta ce a tsarinta ba zai yiwu ƙasar Ukraine ta ci banza ba, kuma ba za ta tafi haka nan ba, dole za mu nuna musu iyakansu. Shi kuma ministan harkokin wajen na ƙasar Iran ya ce ƙasar Ukraine ta yi ne a madadin Isra'ila, to kuma sai ta ɗanɗana kuɗanta. Shine gaskiyan magana, za mu rama abin da suka yi mana. To yaushe ne Iran za ta kai mai Ukraine hari? Ba mu sani ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Yanzu ana jira ne a ga wasu matakai ne ƙasar Iran za ta ɗauka. Wanda ministan harkokin wajen Iran ya yi magana da ministan harkokin wajen Rasha, wato Sergei Lavrov, kuma ya yi magana da mai magana da yawun ƙungiyar Tarayyar Turai, wato Kaja Kallas. Ya gaya mata cewa ga abin da Ukraine ta yi, kuma ba zai yiwu su ci banza ba. In ma sun yi dan Isra'ila ne ko dan Amurka, to su ne za su ansa abin da suka yi, ba Amurka.
Ana sa ran yau ne za a cafke Benjamin Netanyahu kuma a miƙa shi ga kotun miyagun laifuka ta duniya, wato ICC. A wani jawabi da Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu ya fitar jiya, ya tabbatar da duniya cewa yau zai kai ziyara babban birnin Washington na ƙasar Amurka.
Domin ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wata muhimmiyar ganawa. Sannan kuma zai halarci taron girmamawa ga marigayi Sanata Lindsey Graham, wanda ya mutu a makonni 2 da suka gabata. Wato ziyarar dai ta Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu tana zuwa ne biyo bayan barazanar da babban magajin garin birnin New York Zohran Mamdani da kuma wani ɗan majalisa wato Ro Khanna suke kiraye-kiraye da cewa muddin wato shi Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu ya sa kafar shi a cikin ƙasar Amurka, musamman ma a babban birnin New York, to magajin garin birnin New York Zohran Mamdani ya ɗauki alwashin damƙe shi kuma ya miƙa ma kotun miyagun laifuka shi domin a caje shi kuma a hukunta shi da laifukan yaƙi, kashe yara, gurguzu tare da kuma danna haƙƙin bil'adama a zirin Gaza da wasu sassa na wato Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma babban ƙawashi wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya mayar masa da zazzafan martani, inda ya ce babu wani ta'aliki da ya isa ya kama Benjamin Netanyahu a cikin ƙasar Amurka, saboda Benjamin Netanyahu babban abokin ƙasar Amurka ne. Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu a gaban zauren majalisar zartarwa na ƙasar Yahudu ya tabbatar da cewa zai kai wannan ziyara ne kacokan musamman domin tattaunawa akan abubuwan da suka shahi yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma halin da ake ciki wato a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan dai ba za ku manta ba, jiya mun kawo muku rahoton cewa an tabbatar da dakatar da yaƙi a hukumance tsakanin Jamhuriyar Musuluncin Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda kowa ya san cewa wannan mataki ba zai ma ƙasar Yahudawa da Prime Minister Yahudu daɗi ba, wanda kuma an tabbatar da cewa dole ne zai je ya ƙara kitso wani abu ya Allah ko ya gabatar da wasu kuɗaɗe domin taimaka ma gidauniyar tsaron Amurka domin a ci gaba da kai yaƙi, ko kuma ya je ya ƙara hure ma wato shi shugaban Amurka Donald Trump kunne domin a ci gaba na tsakami domin ci gaba da kai hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan ziyara da shi Prime Minister Yahudu Benjamin Netanyahu zai kai zuwa babban birnin Washington da wasu birane a ƙasar Amurka za ta iya zama ziyara aikin shi ta ƙarshe biyo bayan yunkurin cafke shi da ake domin miƙa ma wato kotun miyagun laifuka, ko kuna ganin Zohran Mamdani da 'yan tawagarsa ba za su iya cika kalmar su ba? Ba da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Dalilin da ya sa Donald Trump ya gudu daga yaƙin kwana 15 kuma ya zargi ƙasar Russia da China akan taimaka ma ƙasar Iran shine, wato mai magana da yawun IRGC Husaini Mohebi ya yi bayani ma gidan talabijin a inda ya bayyana ɗaya bayan ɗaya irin mugun ɓannan da ƙasar Iran ɗin ta yi ma ƙasar Amurka. Ku bi ni mu je a wannan bidiyon, zan muku bayani ɗaya bayan ɗaya. Wato na farko ya ce sun tarwatsa six fighter jet and helicopter maintenance center. Wato ya ce wannan is critical to the war ɗin da suke fighting, wato maintenance na jirage kenan. Sannan kuma ya ce sun tarwatsa three support logistic center kuma da 12 fuel tanker was set on fire. Wato in jirgi zai kai hari dogon zango, wato akwai wani jirgi shi kuma wanda yake ɗaukan mai, wanda yake zuwa ya taimaka ma wannan jirgin a sama akan in ya kara mai mai zai je kai wannan harin ya dawo. Zai iya dadewa yana zagaye a sama kuma zai tafiya mai dogon zango. Sa'annan kuma sun tarwatsa 12 support depot of weapon, wato inda ƙasar Amurka suke tara makamansu guda 12, duka an kona shi, an ruguza shi. Sannan kuma sun kona 17 support depot for weapon. Sannan kuma bayan inda ake ajiye weapon a wajen yaki, akwai inda ake ajiyewa daga baya a zuwa a dinga supporting wayannan jirage masu tafiya ɗin nan da sauransu. Sannan kuma six missiles depot, wato inda suke ajiye ATACMS da menene, shi ma an kona shi wajen guda shida a waje daban-daban. Sannan kuma janar din ya bayanin cewa sannan kuma kafin dan su samu nasara a yaƙin, suka makantar da ƙasar Amurka. Bari ku gani nan da suka makantar da ƙasar Amurka. Na farko shine wato command and control centers guda bakwai, inda ake zama ake shirya kutungula da munafuncin yaƙin gaba ɗaya, guda bakwai suka babbaka wannan wajen. Sannan kuma suka sake babbaka three satellite communication center, wato inda suke zama suke reconnaissance da satellite, suke leƙen asiri a ƙasar Iran, guda uku ƙasar Iran ta babbaka shi. Sannan kuma six Patriot air defense radar, wato kun san Patriot air defense radar na ƙasar Amurka wanda yake tsayar da makami a cikin sama jannati, wanda shine the best wanda ƙasar Amurka suke amfani da shi, wato guda shida ƙasar Iran ɗin sun tarwatsa. Sannan kuma da 3 air and sea control radar, wato aka ce radar ana magana wani abin da yake hango abin da mai zuwa daga nesa, wato na cikin ruwa da kuma Na wanda yake sama shi ma an tarwatsa shi, da 8 early warning and detection radar wanda ake kira SRIM, wato shi yake babban radar ne wanda yake iya hango abu kafin a jefa shi. Sannan kuma 7 air defense missile radar, shi kuma wannan radar na wajen cilla missile ne. Sannan 3 EPS radar system da kuma 2 EPS 117 radar, sannan kuma da 5 long range radar da 2 air defense and tactical radar system. Wato idan kuka fahimci abin da ke son gaya muku anan cewa shine, wato ƙasar Iran ba wai suna kai hari irin eniya waɗannan ba ne, suna zaɓen abubuwan da suke da muhimmanci a ƙasar Amurka suna ƙonawa. Wannan shine mutukan ɗaga ma wato Donald Trump hankali, yake tunanin ƙasar China da ƙasar Russia su da suke bada wannan intelligence ɗin. Sannan kuma bari muku wani bayani, wato Zelensky ɗan iskan mutum ne. Zelensky ya je ya bambame wani jirgin ƙasar Iran wanda yake Caspian Sea. Idan aka ce Caspian Sea, ana maganar teku wanda yake baya, wanda Russia ne da Amurka ba su da wani abu a ciki, wai sabida wai yana tunanin an ɗauki makamai. Wannan ya nuna cewa yana son ya shiga yaƙin da ake gwabzawa ɗinnan tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. To amma abin da bai sani ba shine daga ƙasar Ukraine zuwa ƙasar Iran ba shi da nisan da Iran ba za su iya cilla makami su fata-fata da su ba.
Iyalan sojojin da aka kashe na Amurka wurin yaƙin Iran sun nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗinsu akan maganganun da shugaba Trump na Amurka ya yi na cewa kawai sojoji 18 kawai aka kashe a wannan yaƙin da ake yi na yanzu da ƙasar Iran. Iyalan sojojin sun ce saboda ba 'ya'yan shi bane, ba 'yan uwan shi bane, bai haɗa alaƙa da su ba, ya tura musu 'ya'ya an kashe su, ya zo yana cewa kawai. Mai magana da yawun iyalan sojojin gaba ɗaya, wato Hansi Robertson, ta ce ya wuce kawai, saboda sun rasa masoyansu, sun rasa 'ya'yansu, sun rasa wanda suke tare da su a rayuwarsu, amma a matsayin shi na shugaba wanda yake da ƙarfi a duniya, a cewa ya fito yana cewa wai kawai, gaskiya ba su ji daɗin wannan bayanin ba. Kuma a daidai lokacin da mabiya jam'iyyar Republican a ƙasar Amurka suke Allah wadai da yaƙin da ake yi da ƙasar Iran, wanda abin bai yi daɗi ba, an kawo gawawwakin kuma an yi jana'izansu, har wasu ma daga cikin iyalan sun yi barazanan kai shugaba Trump na Amurka kotu akan ya tura an kashe 'ya'yansu haka kurin, babu ji babu gani. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Duk wata alama take tabbatar da cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi mummunan ƙarshe, sannan ba zai gama da mulkin Amurka lafiya ba, ta tabbata a cikin satin nan. Kuna ta ganin clip clip na hira, ko kuma a ce wato titsiye, sannan kuma da tonon asiri da tonon silili da ake ma sakataren yaƙe-yaƙen ƙasar Amurka Pete Hegseth a zauren majalisar tarayyar ƙasar Amurka. Wa'innan bidiyo ya kaɗai sun ishe ku su tabbatar da cewa wani irin ƙarshe ne shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai yi a wannan mulki nashi, ba wai ma neman wa'adi na uku ko na huɗu ba. Ku natsu da kyau ku kalli wannan bidiyo, ku kalli yadda 'yan majalisa suke nuna hushi da ɓacin ransu akan wannan sakataren yaƙe-yaƙen, sannan suke zargin su da kashe sojojin Amurka babu gaira babu dalili, da zubar da kima Amurka ga idon duniya, da kuma lalata tare da watsar da duk wata nagarta ta rundunonin tsaron Amurka ta hanyar abun kunyan da suka jawo ma Amurka a yaƙin Iran. Daga ganin ansoshi da tambayoyin da suke ba wannan sakataren yaƙe-yaƙen, wanda shine kamar matsalar, wato kamar shugaban tsaro na ƙasar gabaki ɗaya, kamar ministan tsaro, wanda duka za ku ga cikin ɓacin rai yana magana, suna kwatse shi, suna tsinke shi, suna cewa tsaye shiru, rufa mu da baki, kaza kaza kaza. To wannan duk abin da kuke gani fa suna yi ne da suna kallon shi ne kamar Donald Trump, wanda da sun samu dama na kiraye da kuma tsiye ga Donald Trump, abin da za su mashi tsiyafi wannan. Amma take a look at this.
You need to resign immediately.
I commend those
I yield back. You sent our soldiers from the 103rd Sustainment Command there anyway. Is that true or false? True or false? Straightforward question.
Are you going to give me a chance to answer or just play gotcha?
Did you send them there or not?
We took proactive measures from the beginning to ensure force protection.
I'll take that as a yes and reclaim my time. Another said the unit was, quote, unprepared to provide any defense for itself. It was not a fortified position. Another survivor said the building's protection was about as weak as one gets.
Secretary Hegseth, that is obviously in direct contradiction to what you said from the Pentagon podium the next day. So are you saying
Wannan kaɗan daga cikin clip-clip ɗin bidiyoyin wulaƙanci da aka masa sakataren yaƙe-yaƙen ƙasar Amurka Pete Hegseth kenan a madadin Donald Trump. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya san duniya gabaki ɗaya. A ganin ku, bayan Donald Trump ya gama mulkin ƙasar Amurka, menene zai iya faruwa da shi? Ma ɗauka comment section. Allah ya samu dace, na gode.